Magana mun san gwamnatin na Dr. Idris Nasir Ismail Kauran Gwandu adalin gwamna ne, adalin shugaba ne, adalin mutum ne wanda yana iya an san mana yancin mu ga al'ummar sun ci amana mu. Saboda tun farkon taho allura ga mutanen Jega, mutanen Musa, mutanen Kamba, muna mota he da 10, wasu mota 11 da Kangiwa, sauran garuruwa har da Yawuri, har da Wara, har da Yan Gaski. Ana motoci wurin 11, 12 a zo wurin wanga program din, kuma babu mai yi mu ko naira 5 na sa mota mai ko mu sha ruwa. An ba kwamiti kuɗi domin a bamu, ba mu koyar biyar ba. An zo ne yanzu an aza wasa, babu kayan da an aza mana wasa, sa'annan kuma ana sa mana zamba cikin amin.
Yanzu gashi kamar faɗin hilin stadium a cewa babu wuri wasa ba ta yi ba. Kaga mu ba a kyautata muna.
Masu zargin cewa ana kila iya samun tashin tashina ko tashin hankali, menene gaskiya wannan?
Ba mu da wani tashin hankali. Tashin hankali ana so ne mu haka abin mu. Muka iya gyara ta, muka iya ɓanna ta. Don wallahi a cikin hilin ga mu kore kwa muna kore shi. Duk wanda mun kasu wallahi. Don kuma kana tsayi ka tsaya. Allah. Don yanzu bakin ɗan gewen gana kai da ya kore su.
Allah shi dai biya baba.
Wallahi.
Yayi karo. Gaskiya na mun gode, mun gode.
Boshe na wala, boshe na wala, matsala ga boshe.
Haka ya yi daidai. Ya yi daidai.
Kai baka sani ba, kama mun sanadi a ba su.
Kowa ya ja ni, da kowa ya ja ni.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, muna nan cikin babban filin wasa na Aliyu Abdu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, wato a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, inda ake gabatar da wasan wato gargajiya na tauri domin fitar da gwanin ɗan tauri, wato wasan ƙarshe na fidda gwanin ɗan tauri na wannan shekara ta 2024. Kamar dai yadda kuka sani, wannan wasan tauri yana ɗaya daga cikin wasannin al'adun gargajiya na masarautar Gwandu, wanda masarautar Gwandu ta shirya a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Gwandu Mai Martaba Major General Muhammad Ilyasu Bashar. Kamar yadda kuka sani dai, an gabatar da wasan sukuwan dawaki da kuma wasan al'adun Fulani na Hottingo da kuma wasan dambe da kuma wasan tauri wanda ake gabatarwa a wannan lokaci. Sai dai kamar yadda muka kawo muku lokacin da ya gabata, wannan wasa da ake gabatarwa na wasan taurin al'adun gargajiya wasa ce ta musamman wadda za a fitar da gwani, kuma a iya cewa wasa ce ta ƙarshe daga cikin waɗannan wasanni da wannan masarauta ta Gwandu ta shirya domin ƙara samar da haɗin kai da kuma daidaito tsakanin al'ummar masarautar Gwandu. Amma sai dai kamar irin yadda bayanai suka zo muna cewa wannan wasa a halin yanzu kamar ba a shirya kammala ta ba, ko kuma an ɗage ranar da za a yi wannan ita wasa kacokan domin a fitar da gwani na wasan ɗan tauri a wannan lokaci. Amma ko menene dai, za mu shigo kuma za mu kalato muku kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa a wannan wuri da ake gabatar da wannan wasa ta al'adu. Kafin nan muna so ku shiga ciki, ku danna mana subscribe, kuma danna alamar ƙararrawa saboda mu ci gaba da samun shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha ta mu ɗaya tilo a faɗin jiha mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services.
Daga ina, baba?
Ambursa.
Gashi mun ga cewa ka ta kallon wannan wasan da ake, kuma a iya cewa kamar ba a samu nasarar yin wannan wasan ba. Me za ka ce game da wannan? Kuma a halin yanzu me ke faruwa? Me ya hana yin wannan wasan?
To yanzu mu abin da ya samu dai wasa mun ka taho yi. Don ƙungiyar mu ta 'yan tauri. Ƙungiyar 'yan tauri.
Ƙungiyar maharauta.
Ƙungiyar maharauta ta Birnin Kebbi Local Government. Ta jiha ma gaba ɗaya, jihar Kebbi gaba ɗaya ma.
Ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa aka dakatar da wannan wasan?
A'a, dalilin wasan da dai mu muna cikin wurin gari aka ce an dakatar da wasa. To da ne yin wasa, amma an ce an dakatar da wasa, ba sanar za a koma yi.
To kana ganin, baba, dakatar da ita wannan wasa kamar wace irin matsala zai kawo ma ita ƙungiyar maharauta?
A ni zai kawo mata ko inda tun da ya taɓarɓare al'amari.
To yanzu kamar an haɗi wani lokaci da za a ci gaba da za a sa?
Waɗi ba wani lokaci.
Wannan wasan da aka wace, mu ba mu san dalilin mu wani wace ta ba. Mu ne muna zaune ne kawai mun ga lokaci yayi.
ana Manya su
Kamar ni ban zo ba, kuma lokaci ya tafi. Sai an ce an dakatar da wasan. Ba mu san wani, ba mu san dalili.
Yanzu kamar an iya cewa kila ba ku ji daɗin wace wannan wasan ba.
Eh, ba mu ji ba. Gaskiya ba mu ji ba. Gaskiya ba mu ji ba. Ko kaɗan ba mu ji daɗin wace wannan wasan ba.
Sunana Sani Tungasu, sarkin yaƙin Kauran Gwandu, Gwamnan Jaki.
Mun ga cewa an zo nan ne domin a gabatar da wasa. To kuma a halin yanzu wasan kamar an dakatar da ita. Me za ka ce game da wannan?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma ba laifin kowa na ba, laifin 'yan kallo na. Jama'a sun ƙi ba da haɗin kai.
Kamar wane irin haɗin kai?
Abin da a haɗin kai, a buɗe hili. Ga yanzu an cakuɗe gaba ɗaya hilin ga, kaga rashin security ne shi.
Kamar yanayin yadda 'yan wasa ba su ba da dama haɗin kai ba.
'Yan wasa sun ba da haɗin kai, amma 'yan kallo suna ba su ba da haɗin kai.
Barka ne.
Wanda ban gare ba.
'Yan wasa sun ba da haɗin kai, amma 'yan kallo ba su ba da haɗin kai. Jama'a sun taru sun yakuce hili, saboda haka shi ya samu daga cewa ana iya samun rashin tsaro, don jami'an tsaro ba su iya ganin komai a kan.
To baba, kamar yanzu da kace masu kallo ba su ba da haɗin kai ba, shin ita ƙungiya me take yi wurin ganin cewa kila ta ɗauki matakin da ya dace wurin kawo jami'an tsaro isassu ko kuma killace hilin da za a gabatar da wannan wasa? Me yasa ƙungiya ba ta yi haka ba?
Ba mu zaton wannan al'amari hakan ga, ba mu zaton shi ba.
To yanzu gashi abin ya faru.
Ba mu saba da ganin haka ba.
To yanzu gashi tunda abin ya faru, kun ɗage ranar yin wasa ne, kun sa wata rana, ko ya abin yake?
Yanzu muna sauraren mu ji mina na ƙungiya za ta yi akan wanga al'amari.
To madalla.
Abubakar Mai Daji Jika Gwaran Gwari.
Mun ga cewa an zo yin wasa, kuma a halin yanzu ba a samu yin wannan wasan ba. Shin me za ka ce game da wannan?
Wallahi ba mu sani ba. Mu san abin da yanayin wasan ne ya to da shi. Don mu bacin ran muna wa ganin. Tunda da wasu garuruwa muka hito. Mun ka toka wa garuruwa, mun yi sati guda muna wa garuruwa. Yanzu gashi kamar faɗin hilin stadium a cewa babu wuri, wasa ba ta yi ba. Kaga mu ba a kyautata muna.
Masu zargin cewa ana kila iya samun tashin tashina ko tashin hankali, menene gaskiya wannan?
Ba mu da wani tashin hankali. Tashin hankali ana so ne muka kawo abin mu. Muka iya gyara ta, muka iya ɓanna ta. Don wallahi a cikin hilin ga mu kore kwa muna kore shi. Duk wanda mun kasu wallahi. Don kuma kana tsayi ka tsaya. Allah. Don yanzu bakin ɗan gewen gana kai da ya kore su.
Allah shi dai biya, baba.
Wallahi.
Ya yi ƙaro.
Gaskiya na, mun gode, mun gode.
Haka dai daji balle na cikin gari.
A to.
Suna?
Assalamu alaikum. Sunana Mamman Mai Daji.
Daga wace
Umara.
Amma tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna gabatar da wannan wasan?
Ina ganin yanzu an yi sati 2.
To gashi kuma ba a samu damar ƙarasa wannan wasan ba. Me za ka ce game da wannan?
Eh, to wallahi mu dai ba mu daɗin wannan haraka ba. Wanga aiki aikin mu na. Yanzu wanga wasa waɗanda sun ka ci zarafin mu in ta mu ta mu wa mu talakawa, wallahi wanga cunkoso ba a yi.
Kamar lehin daga ina ya fito?
In ga jami'an tsaro waɗanda gwamnati ya kawo ko mataimakan gwamnati suka kawo su suna maganin su. Ba a kawo mutum wurin tsaro a bar hili hakan ga ita mu haka nan muka ɗauka.
Kamar in mun fahimce Wakilin ya sa ba a yi wannan wasan.
To haka naka tsammani. Amma in mu kai ko mu talakawa wa mu ƙungiyar mu ta mahorta jihar Kebbi mun sa wasa, wallahi ba ya mun hakan ga. Don ba mu ɗauka haka nan. Tsaya muka muna da jami'an tsaron mu sa ta da muna mutane mu yi ai muna wasa sai mun gaji kallon mu wace. Amma gashi wasan manya jami'an tsaro suka kawo sun lala kuɗi. Ni shi ne da su. Haka salamu
Baba, satin da ya gabata an aza wasa da mashin sabo da kuma naira 150,000 a ɗaya mari adda ta kalle, wanda ba a samu wanda ya haka ba. Shin me za ka ce game da wannan?
Wannan ba mu taho ba, yanzu shi ya kawo. Mu wannan wasa cikin da muke ko yaushe muna ci nasara gare ta.
Kamar lokacin da aka gabatar da wannan gasar ta kara adda, mari adda ta
An saba
kamar baka wurin lokacin da abin ya faru.
Ba ni nan.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba a samu nasara ba kenan.
Kwarai. To mu yanzu wasa in ana wasa don muna da yara waɗanda muka su wasa su ci lamba. Mun zo tare da yaran mu waɗanda muka nihe suna ta su yi ga wasa. To an tawa an tafi da kuɗi na hilin wasa.
Yanzu ita wannan wasa, baba, ita wannan wasan da aka aza, wadda aka ce an sa mashin da naira 150,000 a mari adda ta kalle, kana ganin idan za a dage dawo da irin wannan wasan ana samun wanda zai?
Dan Allah ya so. Dan Allah ya so. Mu shi ya kawo mu. Ko ba mi ko ma aje muna da yaran masu.
Wani Muhammad Siran, ciyaman Taurin Jega Local Government kuma shugaban ƙungiyar Jega, Aleru, Gwandu, Maiyama, Bunza, Kalgo, haɗaɗɗen ƙungiyar Taurin jihar Kebbi baki ɗaya, ni ne shugaba insha Allah.
A to gashi mun zo filin wannan wasan, kuma a halin yanzu a iya cewa wannan wasan haƙon bai cimma ruwa ba. Me ya jawo wannan abun?
Abin da ya jawo wannan abin, zalunci da cin amana da zama cikin abinci aka shirya muna. Na farko dai mutanen ƙauye da mutanen karkara mun zo wannan wurin wasan Tauri. Tun farko mun yi wasa ta ɗaya, round 1. Allah ya kaddara an ga hidda wasu, an ga zo round 2, an ga hidda wasu, an ga zo round 3, an ga hidda wasu, sai Allah kawo final. Shine an ga shirya mana zalunci da yaudara da cin amana akan mu muna mutanen karkara ko mutanen da ba cikin ke ba, sai aka shirya mana son rai da son zuciya don al'amari. Ba za mu yadda ba, zan sai ai gaskiya da gaskiya. Akwai bidiyo, akwai hujja, akwai dalili, akwai abubuwan da kowa sani duniya an kai al'amari.
To yanzu na ga
Allah bar yawo da asan kai.
Kun zo nan ne domin gabatar da wasa.
Mun zo nan ne mu yi magana, mun san gwamnatin na da Idris Nasir Isra Kauran Gwandu adalin gwamna ne, adalin shugaba ne, adalin mutum ne wanda yana iya an san mana yancin mu ga al'ummar sun ci amana mu. Saboda tun farkon tawo allura ga mutanen Jega, mutanen Musa, mutanen Kamba, muna mota he da 10, wasu mota 11 da kan giwa, sauran garuruwa har da Yawuri, har da Wari, har da Yan Gaski. Ana motoci wurin 11, 12 a zo wurin wanga program din, kuma babu mai gida mu ko naira 5 na sa mota mai ko mu sha ruwa. An ba kwamiti kuɗi domin a ba mu, ba mu koyar biyar ba. An zo ne yanzu an aza wasa, babu kayan da an aza mana wasa, sa'annan kuma ana sa mana zamba cikin aminci don wani ra'ayi na mutum guda.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga su mahukunta domin su ga cewa kila wannan wasa a sake sa ranar da za a yi ta?
Muna kira ga mai girma gwamna gabaki ɗaya akan ya duba wannan al'amari namu, ya je muna kuma a yi muna adalci ga wannan al'amari, saboda yi muna adalci ga wannan al'amari shi zai kawo zaman lahiya da kuma ci gaban jam'iyyar ta APC bakin jihar Kebbi baki ɗaya.
Kuna magana da Abdulaziz Baushe Bunza, mai rajin matasa. Insha Allah. To mu dai a taƙaice an gayyace mu wasa. Kuma wasa wadda an gayyace mu ta gasa, kowa ba zai zo da irin shi ba. An gayyace mu na akan a tozarta mu ko kuma a ga abin da ubannin mu sun ka ba mu shi ya kama jikinmu ko bai kama jikinmu ba. An aza dunoni akan a tozarta mu. An zo round 1 mun ci nasara, an zo round 2 mun ci nasara, an zo final sai Nura da Basiru chairman akan munawuci suka yadda Usman Sarkin Tauri cikin wannan tayya da a munawucin mu mutanen ƙauye sun kai da Usmanu sun kai sai saboda a zalunce mu, saboda mi Usmanu na waɗin gaskiya da Nura da Nura makiɗi yaro harari da yi ciki da Basiru chairman Basiru ciyaman na Birnin Kebbi da yi ciki, kuma ba son Ƙaura suka yi ba, zalunta ne suka yi. Don makamai da Ƙaura ba su a ba 'yan wasa, ba su an ka ba su ba, sun ba wa'anda suka so makamai su, kuma makamai suka ba 'yan wasan su da aiki suke, ko wanda ba da tauri muna kalle su. Mu kuma wanda muka kalle, duniya ta shaida gaba ɗaya. Duniya ta shaida makamai mu na ƙwarai muka kalle, duniya ta shaida, kuma sun ci amana Ƙaura.
Za mu so mu ƙara jin sunanka.
Sunana Abdulaziz Baushe Bunza, mai dajin matasa.
To a mai daji, ga shi ka yi mana jawabi mai kyau. Shi mai daji, wasu za su iya cewa irin yadda ka ɗauki zafi, wannan wasa ce ba faɗa ba. Me yasa haka?
To abin da ya kawo waɗa, wasa na zama waɗa in zalunci ya shigo. To zalunci ya shigo, shi yasa ta zama waɗa.
To
in babu zalunci, ai ta farko da an kawo da babu zalunci ba mu yi tuna ba.
A satin da ya gabata an aza mashin da adda, wanda aka aza mashin sabo naira da kuma naira 150,000, ana so a mari adda ta kalle. Ka je wannan wasa?
Wannan ba da mu aka ba, wannan wajen sun ga 'yan Birnin Kebbi. Ba a kira 'yan ƙauyen mu ba, ai wani abu suka ji su kira mu. Sannan mu
Amma an ce duk wanda ka iyawa wurin an waɗi cewa duk wanda ka iyawa.
Suka yi maganar sun kai, 'yan Birnin Kebbi ɗaya an ka kira akan su tosi wannan wasa. Mu wasan da sun gayyace mu, wagga ta sun gayyace mu ta Ƙaura, wata Ƙaura ya so makamai mu kalle, kuma mun kalle, mun biya mu Ƙaura buƙata te. Suna sun ka ci amana mu, sun ka mana maguɗi da Nura mai kiɗi da Basiru Ciyaman, su sun ka mana ba daidai ba. Kuma mu ko yanzu ko gobe ko jibi ko gata muna nan shirye, don ba mu raba bakin uwa, ba mu da na uba. Makamai ya kawo mana ɗanyu, a kawo mana ɗanyu. Abin nan da gwamnati saba ya ƙare ya kawo ɗanyu a aje gaili a ba mu, in goma goma za a yi, in guda muka yi season mun yi ta wasa, mun ba da wannan dama. Saboda haka mu abin da muka buƙata kenan.
Kina magana da ciyaman Taurin Aliero Local Government gaba ɗaya. Sarkin Taurin uban ƙasar Ɗanware gaba ɗaya. Abin da ya kama wanga wuri ba komai ya kawo mu illa saboda sada zumunta. An kira mu saboda wasa na Ƙauran Gwandu. Mu kuma jinin APC ne, kuma APC muka yi. Saboda Ƙauran Gwandu in ya gane ni ya san wanda ni, mun ba shi kariya, Allah ba shi kariya. In bai manta ba, zuwa ne kamfe Aliero Local Government. Garka Abba an hana mai wucewa, da ni da tawagata mun buɗe hanya kuma an samu nasara, ya wuce lahiya lau. Dan kuwa wallahi mu APC ta muta. Dan kuwa da ta Ƙauran Gwandu, don Allah, dan ya Rasulullahi, dan darajar uwaye ne. Don Allah ya kwato mana haƙƙin mu, mu mutanen karkara. Ga shugaban mu nan Lirwanu Gidan, ciyaman Taurin Jega Local Government. Idan ya manta da bayanin namu, ya tambayi ajiya, muna bayan ajiya, muna bayan Zayyanu kwamishina. Ba gudu ba ja da baya, mu abin da muka so ɗaya haƙƙin mu. Kuma Basiru ciyama ya cuce mu. Sannan Nura makiɗi, mu makiɗin mu na ya cuce mu. Ko in ce yaron mu na. Dan mu bayan mu yake nan gare mu yake ci. Sannan wallahi wanga sarkin Taurin Birnin Kebbi ko wali ne aka tsaya. Ya muna kuka haka kuma haka ta same mu. Saboda haka za mu gyara zama. Dan yanzu gan wanda take ce maka ya wallahi.
Yanzu
to aka wani ta yana mu canza saboda mu mutane gare mu.
Yanzu misali in aka sake kiran ku domin a daidaita bisa teburin sulhu domin a sake yin wannan wasa, za ku amince?
Alhaji, za mu amince saboda mu da musulmi muka so. Yanzu ga kukan mu na inda a ce muna iya ɗaukar hukunci kamar ai sun zo wurin ga. Wallahi da sai mu yi ɓanna. Dan shi na muka kawo kukan mu saboda a gyara. In ba a gyara ba, wani teno na zuwa. Wallahi ga wanda take ce ma kowa gidan kowa tashi hanya. Dan ka san na isa kuri'a. Kuma ina da ita. Don ga haza wa salamu, don Allah saƙon ga isa.
Warware zaina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Kasimu na Ali Batu, ɗaya mai tamkar goma.
Daga ina?
Daga yankan Giwa.
To gashi mun ga wannan wasa kamar kila an wasa ko menene?
To abin da yasa an ka wasa wasan nan, babu adalci da gaskiya a cikinsa. Na ɗaya, an ce mu zo mu karya adda guda guda, mun zo mun yi wadda yaro bai yi ba. Na biyu, an ka ce mu dawo sakarawa, mun sake dawowa mun kalle. Na uku, an ka ce mu yi uku uku, mun taho mun yi. Yanzu an koma da baya, an kira mu an ce mu da ni da Jakko da Zidane da Baushe, an ce ba da mu cikin wasa ba. Za a kira mutum uku, su sun yi qualifying, waɗanda sun ka kasa, wanda sai da ya hau adda ya kwanta mata bai wuce ba. Mu mun yi kaka guda mun wuce, an ce ba da mu ba. In ƙarya na, akwai bidiyoyi gare ku. An ka kira ni an ka ce sai mun to mu biyar mun yi wasa, mu biyar, mutum biyu aka so cikin mu. Da adda biyar biyar duka cikin mu, su wa'ancan sun ci banza, su a 'yan gari ko su a 'yan birni. To mu muna da Allah. Kuma an ce ba a son abu ga kadda ƙasa Ko buga ta kare an yi sai. Wani ya buga ɗaya ta kare, ya buga biyu ta kare, ya to da uku da ƙyar, ta huɗu sai da ya bi ta ƙasa ya kalle ta. Kowa ya ga yadda mun kai. Don haka muna miƙa godiya ga gwamna namu Dr. Nasir Idris Kauran
Wasu kila za su yi mamakin kamar yadda kake cewa wani ya kwanta har kwance ya kalla adda. To wane ne wannan?
Wannan bidiyo zai nuna. Mu da tsaye mu ba mu duba mu adda da tsaye muka kalle ta. In an yi musu a dawo a sayo katon ɗin adda biyar, mu waɗanga a zube. A so da a zube iya wanda ka katsa da ka juya da guda an hidda ka. Katon biyar a yi ta. Basiru Chairman, wanga abu da ka nuna gaskiya ka yi kuskure, ba ka son gwamna. Kuma mu na gwamna muke. Yana ga kore musu mutane walla. Wanga ba a haka nan. Don haka a gyara.
Ba mu da ciyaman Kebbi. Kebbi babu ciyaman Tauri. Ciyaman babu Kebbi babu.
Sunana Suraju Mai Daji daga garin Jega.
Da wani suna aka fi sanin ka?
Suraju na Mai Daji daga garin Jega. Gidanmu gidan Mai Daji da kuma Gagarau nake. Dan saboda mi? Saboda mun yi wasa garin Birnin Kebbi. Babu zato babu tsammani aka ce za mu yi wasa Birnin Kebbi. Da daddare misalin ƙarfe 10, misalin ƙarfe 10 aka zo aka kira ni aka ce min ina cikin kushe na Birnin Kebbi. Ni ce mene ne aka waza? Aka ce adduna. Aka ce zan iya zuwa? Ni ce insha Allah rabbi, babu fargaba, babu jin tsoro. Dan kwa kare ga zuciya ban aiki. Ni ɗauka saya ta waye aka sa muka tai. Da muka tai aka ce tausa guda guda. Daga ciki akwai wanda suka mai tausa biyu, tausa uku, tausa huɗu. Kuma ina sani. Amma ciki haka nan Allah ya kaddara muka kare namu. Aka zo na biyu.
A tausa nawa?
A tausa biyu. A ɓangare na biyu.
Wai lalura ko ta mutum.
A ɓangare na biyu.
Boshe na wala, boshe na wala, matsala ga boshe wala.
Kalgo. Madadin zai magana akan madadin sarkin Taurin Kalgo. Kan Allah an yi gayya ta jiha gaba ɗaya, Taurin jiha mun yi na'am, kuma abin ya ba mu sha'awa mun shigo. Kuma tun matakin farko na biyu Allah ka zama ka yi matakin ƙarshe. Tsakanin Allah abin daga baya ɓata mana rayuwa tsakanin Allah. Saboda mun ga bayanai an nuna rashin adalci. Tsakanin Allah ba mu so haka ba. Mu mun ɗauki da an ce Kebbi State gaba ɗaya kowa duk ɗaya ne. Kuma abin da aka zo a yi wani ci gaba. Ba nuna bambanci ba, ba nuna a je ana ra'ayin kawai Birnin Kebbi ba, ba da ƙauyuka. Saboda in Birnin Kebbi kawai aka ra'ayi, to bai kamata a ce a sa ƙauyuka ba. To in dai har ba buƙatar 'yan ƙauye su ci, ko ɗan wani sashe su ci ba ɗan Birnin Kebbi ba, to Allah bar gayyata mu. Sai tsakanin Allah. Saboda abin da muka so an ce Kebbi State gaba ɗaya, kuma 'yan jiha muke, ka dole mu ji abin ya ba mu sha'awa kuma shekara, kuma mu to mu tsaye. Saboda abin da ya samu Kebbi State ya same mu.
Mutane da yawa suna cewa kila babu 'yan tauri jihar Kebbi saboda an ga an aza mashin da 150,000 ana son a mari adda ta kalle, amma an kasa wanda zai yi wannan.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ni ina nan wajen an kai abin. Sannan mu in gaskiya aka so a yi ba mu. Mu an san mu Kalgo muke. To matakin farko na ɗaya in akwai wani kudu.
Amma ai kowa yana wurin, don kaman sarki ma yana wurin lokacin da aka.
Muna wajen abin da mu samu wannan wasa wata manuwa ga wannan sai ba mu taɓa ba.
Yaron mu ya tashi muka riƙe shi. Kuma wallahi na ga ma na ɗiba kaddara abin da Allah yi. Wallahi adda ta kai yanzu ko gura ba ba. Saboda wannan da gashi. Ko kuma mu yola. Saboda muka tambaya ba mu kisa, ba mu gashin kai, ba mu na. Ko gobe aka yanta aka kawo ɗanyen kare a jimona. Ko gobe aka kawo ɗanyen kare a jimona. Mu ba mu ko son ko na baka. Ya abin da so aka maza aka kare ɗanyen a jimona kai. Mu sha muna ba mu cewa mu wai mu kare ba ko sai ba ko gobe ga wasa to yana sai da ba wallahi maza ba dan ba. Burgata. Ba dan ba sai muke mu ga kada tsira muka aike shi. Kuma mu yan garu muke wallahi, ba shi muke ba. Ko gobe ta tashi, ko gobe ta tashi muna nan aka kawo kare inda adalci, aka kawo kare tsakanin Allah.
To da ƙarshe wani kira za ka yi ma ita ƙungiya?
To ƙwarai, abin da nake kira ga ƙungiya ta adalci. Dama ku ci abin da ba mu da ƙungiya rashin adalci ya ba mu da ita. Duk wanda muke ba sai san dole bin gabi mu warji wallahi san. Kuma mutum dan mulka wallahi ba ba bin gabi dole bin gabi niki. Azuna wallahi bin gabi niki. Wallahi mutum ko ci abin bai azuri bin gabi ba. Saboda haka abin da muka so ga ƙungiya adalci. Duk wanda ƙungiya wallahi ba mu tsoron ko, duk wanda ƙungiya ba mu tsoron ko, kuma ko sun san mu wallahi sun san mu. Sun san ko an sun san ko a kargo ko daji ko gida, wallahi sun san ko wannan. Saboda haka mu tsakanin Allah muka lura mu babu kanta ba mu naci. Saboda haka in tsakanin Allah ka lura a dawo a yi ta. Sannan kuma muna kira abin da muka so a bari a kai ƙarshen, a kai mu ƙarshen wasan mu. Shi zama laya, a kai mu ƙarshen wasan mu, shi zama laya. Yan zuwa kwashe la, a kai mu ƙarshen wasan mu. Shi ake din.
To madalla.
Allah samu dace.
Muna godiya. Na fara.
To, assalamu alaikum ahalin wannan gari, jihar Kebbi State, gari na. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina ma gwamnan mu fatan alkhairi. Wannan wasa haka Allah so, 'yan kallo ku yi haƙuri don Allah. Amma in Allah ya yarda za a yi final gobe in Allah so, haka Alhaji Faruku ya ce, ba wai waɗi na ba, ko ba gaskiya ba. In na ce na faɗi na ƙarya, amma Alhaji Faruku shi ya faɗi.
Alhaji Faruku, wato wanne Alhaji Faruku?
Alhaji Faruku Presido. Shi ya ce ana final gobe.
Kamar su masu kallo da sauraro wani
Masu kallo da sauraro ina ba su haƙuri waɗanda sun ka zo yau. Allah bai hukunci an kai abin ba. Dan Allah dan Annabi su yi haƙuri. Su yi haƙuri masoyan mu kudu da Jamus da Gurmaɗa. A yi haƙuri don Allah. Kuma a ci gaba da haƙuri, dama Birnin Kebbi haka ta gada. Ko ba gaskiya ba.
Kana ganin menene dalilin da yasa ba a yi ita wannan wasan ba?
To, in na ce ma ga dalili gaskiya na ma ƙarya. Wannan sanin dalili sai dai wanda ya yi ni. Amma in na ce ga dalili na ƙarya.
Wataƙila wani zai kalle ka kuma ya ji ka ce Birnin Kebbi haka ta gada. To menene abin da ta gada?
Eh to, wasanni da dama kaga ba a yi taure ba, ba a yi dambe ba, kuma wani ma sana'a ta ya baro ya zo, ko ba haka ba? To kaga ya kamata a ce ko da ba a yi guda ba, a yi guda. Ka ji abin da ya sa.
To, kana ganin ire-iren waɗannan matsalolin menene dalilin kawo su ko me ke sa suna faruwa?
Eh to, wannan kuma daga shugabanninmu ne. Ya kamata in za a yi abu kawai a tsaya a yanke shi, a yanke shi. Ya tabbata, ko ba haka ba? Tunda haka yanzu ana hana ma wani ma kasuwa ta ya ruye, kuma ƙila yana cinikin da ba a yi zato ba, ya ruye ya zo. To kaga me wannan? Eh, ya kamata a zan gyara wasu abubuwa. Girma muka yi muna wayo. Sannan kuma ba a taɓa yin wata wasa mai muhimmanci wadda ta kai wannan muhimmanci ba nan jihar Kebbi.
To yanzu kamar misali gashi an ce gobe an ba ku tabbacin za a yi ita wannan wasa.
Eh to.
Kana ganin ita wannan wasan da za a yi gobe kana cikin waɗanda za su dambatu?
A'a, ni gaskiya ba na ciki, tun farko ba a sa ni ciki ba, ko ba gaskiya ba.
To kila ana shakka ka ne ko dalili menene?
Ba wai Shakka ta aka ba ko wani abu, sun ce wai ba na da lafiya, amma ni lafiya lau nake gaskiya.
Amma kuma kai ka san kana iyawa.
Na san ina iyawa, kawai dai ka san in shugabanni sun ka yanke, kawai a bi umarnin shugabannin, ko ba haka ba?
Na'am.
To ka ji abin da ya sa.
To madalla, muna godiya.
Kuma ina ma kowa fata alkhairi, don Allah a ci gaba da haƙuri. A ci gaba da haƙuri don Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin.
Na gode, na gode.
To jama'a masu kallo da sauraro, Bahagon Mai Takwasara kenan da muka samu zantawa da shi a cikin wannan hilin wasa na dambe da ke nan Haliru Abdu a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya.
Dole.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.